Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da hukumomi a duniya suka mai da hankali kan ƙalubalen da mata masu zuwa wajen aiki suke fuskanta, idan za su shayar da ‘'ya'yan nasu can a wajen aikin cikin maza. To wata dai ta ƙudindine na ta ɗan a hijabi tana bashi yana sha wai dan kar mazan su gani, shi kuma yaron ya kasa sha ba iska, numfashinsa yana sarƙewa kamar zai ƙware.
Yana sha numfashin shi na sarƙewa, ga zafi, ga kuma shi dole sai ka sa hijabi saboda tsakaninka da namiji ai akwai hijabi.
To wai su mazan su tashi su bar wajen mana.
Abu ne mara daɗi saboda duba da yanayin kai ba muharramarka ba, kuma abu ne wanda bai dace ba.
To wasu dai suna ganin cewa wai su matan ne ya kamata a ce an ware musu wani waje na musamman keɓantacce saboda irin waɗannan abubuwa.
Kamata ya yi hukuma ko kuma yawanci wajen ma'aikatu su ware waje wanda mace ya kamata in za ta shayar da yaronta take keɓewa tana shayar da yaronta.
A hannu guda kuma, wani matashi ne ɗan gano bayan an riga an sadda ƙarya ma riga ya mutu har an yi sadakar uku da ta bakwai, an ci wake da shinkafa da gumba an watse, sai kuma ga shi ya kira waya.
Ina daidai Mina sai na ga flashin ɗin wayarsa sau biyu. Da na kirawo nake cewa waye, sai ce kawuni ne Shafi'u. Na ce to kai da ka rasu ya aka yi ka kira ni?
Tabɗijan, ka ji wani zargin kiran waya daga lahira, domin dai gyatimarsa ta ce, ai har ma an riga an mayar da mai sunansa sanda matar ɗan uwansa ta haihu. Aka ma kuma haɗe taron sunan da addu'ar bakwai Shafi'u ya samu magaji.
Daren Juma'a za a yi bakwan, sai aka ce a bar wannan suna a daɗa kwana ɗaya sai a haɗa da sunan da bakwan.
To da aka ce ya mutu dai addu'a suka yi, amma kuma da ya dawo sai suka yi kiɗan ƙwarya suka tashi.
Mu iyaye da kishiyar babarsa da ni matar wa da waccan ta waje ɗaya, har da mu a kiɗan ƙwarya da 'ya'yanmu da jikokinmu.
Tabɗijan, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu nitsa cikin shirin, bari mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta rantsar da babbar joji a yau, inda gwamnatin ta ce za ta baiwa ma'aikatar shari'a duk wata gudunmawa wajen gudanar da aikinta ta yadda ya kamata domin ƙara inganta harkar shari'a a faɗin jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a yau yayin rantsar da alƙalin alƙalai Dije Abdu Aboki a fadar gwamnatin jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kuɓutar da mutane biyar daga hannun masu garkuwa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Rundunar ta ce jami'anta sun yi musayar wuta da 'yan bindigar kafin samun nasarar kwato mutanen.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanku da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wani matashi ya kai 50,000 sadakin aurensa, limamin ya ce sai ya daɗo akwai ciko, shi ma farashin sadakin ya sake ƙaruwa ya tashi.
Za mu fara da saƙonmu na farko inda yake cewa, "Salam Baba Suda, gaskiya wayannan sun so su yi ganganci, ake yin aure bashi ma bare kuma mai kash." Saƙo daga Abba Gemu Yar Gaya. Salam Baba Suda, sadaki dai shine aure, Allah ya hore mana, ni huɗu ma zan aura rana ɗaya.
Sako daga Awwal ɗan Katsina. Ikon Allah, wai sadaki ma har wani tashi yake? Cabɗijan, Allah ya kyauta. Daga Aliyu Balaraba Rimin Gado. Ha ha ha, Baba Suda kenan. Sadaki mai tada hankalin samarin yanzu. Allah ya hore a yi aure. Sako daga Jabir AS Fulanin Bunkure. Cakwakiya kenan. Ashe shi ma sadaki hawa da sauka yake? Ai kamata ya yi hukumar Hisba su ba da sanarwa a gidajen rediyo. Sako daga Bala BIA. Shi ko saƙon Abubakar Ubaga ya cewa yake magana ta gaskiya, shi angon ma bai kamata ya yi aure ba tunda bai san kuɗin sadaki ba. Ha ha ha, Allah ya kyauta, da an ban masa 2,000 kaga da ko kazar amarci ya siya. Sako daga Jafar da ke garin Bunkure.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun makon shayar da yara maman uwa ne wanda saboda mahimmancin sama ake ta gudanar da bikin a dukkanin faɗin duniya tun daga Talatar da ta gabata har zuwa Litinin ɗinnan da muke ciki da za a ƙarƙare. Ko da dai su wasu matan ‘yan gayu wai sai kaga sun nemo madara da fida ko wata ‘yar bulumboti mai ɗan laushin baki wai da su za su yi amfani. Saboda kawai gudun wai kar halittarsu ta sauya da wurwuri a ce sun saurin tsufa. To ku sani jahiltar al'amarin ne rashin sani, saboda shi rashin shayarwar ma yana iya sa masa kansa. Sannan kuma in kuna shayarwar ma yana sa ku ɗan yi jinkiri wajen samun wani juna biyun a kan kari. Kun ga in ban da abin kuma ba sai ku ga kun huta kun shana ba gayin ya tabbata family planning daga Allah. Ga ma kuma uwa uba shi kansa ɗan jaririn duk sinadaran abincinsa suna ciki. Shin ko ba kwa so ku gana ku yaran sun yi ‘yan dimimi da su gwanin sha'awa ne? To bari ma dai ku ji abin da ƙwararre a fannin kuma shugaban ƙungiyar masana kimiyyar abinci ta ƙasa a nan Kano da Ta'awwal Musa Umar yake faɗa.
Ko shakka babu suna cike da barazana, ba lalle kwakwalwarsu ta ginu yanda ya kamata ba, tunaninsu ma ba lalle ya zamana cewar ya inganta kamar yanda jaririn da aka shayar da shi ba. So kin ga akwai matsala da yawa, musamman ga su kansu iyaye matan, ga shi kansa mai gidan, da su kansu jariran, da ma ita kanta uwa uba al'umma baki ɗaya. Nasarar da mace take samu in tana shayar da jariri, na farko yana kare ta daga kansar bakin mahaifa, na biyu kuma yana kare ta daga kansar mama. Idan mata suna shayar da jaririn su nono yanda ya kamata tun daga lokacin ma da suka haihu, zaki ga za su samu sauƙi wajen fitowar mabiya, wanda da yawa akan sha wahala a gargajiyance bata fito ba, sai an sa muciya, sai an yi hayaki, sai an sa barkono da wasu wahalhalu makamantan haka.
To da yake dai bana mahukuntan da ma duniyar gaba ɗaya an mayar da hankali ne kan ƙalubalen da mata masu shan shayarwar ma amma kuma suke zuwa wajen aiki suke fuskanta wajen shayarwar, musamman ma idan sun je can wajen aikin cikin maza. Sai jakadiyar labarin Aisha Shehu Kabara ta jiyo mana daga bakin matan da suke zuwa guraren aikin daban-daban kuma suke shayarwar. Inda wata ta ce hakan nan take ƙudindine na ta ɗan a hijabi tana bashi yana sha wai don kar mazan da su gani. Shi kuma yaron sai ya kasa sha ba iska numfashinsa yana sarƙewa kamar zai ƙwari.
Saboda ga zafi in ga kuma shi dole sai ka sa wasu hijabi saboda tsakaninka da namiji ai akwai hijabi. Idan da mazan nan sai in ga yaro na ba zai samu ya sha ba, yana sha numfashin shi na sarƙewa saboda rashin wadataccen iska da zai shaƙa. Idan da a ce akwai guri ai da za mu ji daɗi a ta dalilin wannan gurin.
To wai su mazan su ringa tashi suna barin wajen mana.
Abu ne mara daɗi saboda duba da yanayin kai ba muharramarka ba, kuma abu ne wanda bai dace ba.
Gaskiya yana ɓata mana rai, ko in ce yana ɓata min rai. Duba da addinance ma a shari'ar Musulunci bai dace ba mace ta zo tana shayarwa cikin jama'a, mutanen da ba muharramanta ba.
To a hannu guda kuma ana ganin cewa wai duk da hakan wajibin hukumomin guraren aikin ne su ware wa matan wasu gurare na musamman Tattu saboda irin waɗannan abubuwa.
Kamata ya yi hukuma ko kuma yawanci wajen ma'aikatu su ware waje wanda mace ya kamata in za ta shayar da yaronta take keɓewa tana shayar da yaronta.
To masanin dai ya ce wannan shawarar ita ce mafita ta dindindin da za a magance matsalar, hasali ma doka ne.
Wajibi ne mata ma'aikata su san kansu kuma su kira ga gurin da suke aiki cewar su samar musu da ɗakin da za su shayar tun daga zarar sun haihu har zuwa su kai watanni 6. Wajibi ne, kamar doka ce ma da ake da ita a duniya baki ɗaya, kowace ma'aikata sai ta samar da ɗaki gurbi da ya kamata mata ma'aikata su rinka shayarwa.
To ya kuma ce kai ba ma iya wuraren aikin kawai ba, har ma da tashoshin mota da kasuwanni wajibin ita kuma gwamnati ne ta samar da irin waɗannan gurare na musamman.
Ko da a tashar motoci ne, kamata ya ce an gina gurin da za a rinka shayar da jarirai idan mata sun zo abin da ake cewa shiga mota.
To su ma dai mutane sun ce gaskiya ya kamata a samar ɗin, domin dai su ma in sun gani abin yana damunsu.
Ba ya da amfani kuma ba daɗi. A ce mace ta taho tana shayar da yaro akan hanya, kin ga ba daɗi, ta iya neman guri ta tsaya ta kammala a gefe guda.
Domin duk mace inda aka santa an santa da kare kanta da kare mutuncin kanta.
Kwata-kwata a darajar ka ta 'ya mace bai kamata a ce kana shayarwa a hanya ba, ko da a mota ne ma dai babu daɗi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Amma dai kafin nakun bari mu fara da abin da mutane suke faɗa a kai daga shafinmu na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Awalu Shehu Dil, da ra'ayinka za mu fara, inda kace hakan yana da kyau. Sunusi Sani da kace wannan shawara ce mai kyau a addinance da al'adance, domin kusu matan masu shayarwar za su fi samun nutsuwa su shayar da jariran. Fatan mu dai matan za su ƙara samun kunya da sanin ya kamata da yin hakan. Anas Abubakar Ƙofar na isa kace gaskiya wannan ƙudiri ne mai kyau matuƙa, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Malam Muhammad kace wannan tunani ne mai kyau gaskiya, kuma ina muku fatan alheri. Mubarak Shehu Muhammad Mubzi kake cewa akwai takaici ga gamace ta baje tashar Malam Kato tana shayar da jariri. Yayin da Sale Yusuf Hore yake cewa wasu da inda hakan za ta faru da abu ne mai kyau. Kairat Abdullahi ta kasance kallabi tsakanin rauna cikin masu wannan ra'ayi, take cewa kai masha Allah, mu mata mun yi murna da wannan tsari da za a zo mana da shi. Yayin da sarkin samarin Fulanin gurin gawa yake cewa basu da wannan gaskiya wallahi haka abu ne mai kyau, saboda tsaro ba dan tsoro ba, kare mutunci na da kyau. Daga nan sai rufe idanunsa alamun jin kunya. Hamisu Bala Hamisu Garko ya ce masha Allah, ba hukumomin duniya ba ko addinin musulunci wannan abu ne mai kyau. Yanda Zubairu Kamis Kabo dogon rubutu yake cewa gaskiya ne Baba Suda, wannan tsari ne mai kyau. Allah ya ƙara iyayenmu lafiya. Kuma na tare da ku a koda yaushe daga nan Mararraba Abuja, Najeriya, da ma dukkanin shirye-shiryenku. Kuma suna matuƙar burge ni. To muna godiya. Yayin da Abba Dogo Sauna Jambulo ke cewa Baba Suda, sunana Abba Dogo Jambulo, kuma hakan yana da kyau. El Kamis Scientist yake cewa wannan abu ne da ya kyau, amma dai a fara da gari na. Nura Ali ke cewa maganar gaskiya yadda mata suke shayar da yara a bainar jama'a ya jima yana damun mutane masu kunya. Ni na so a ce doka ma aka sa don tilasta musu amfani da keɓantattun gurare da za a tanadar a waɗancan wajaje. Ismail Gambo Aliyu Kwankwaso, da ra'ayinka zamu gargare, kake cewa gaskiya wannan yunkurin abu ne mai kyau kuma domin tabbatar da da'a da kuma girmama darajar yara mata. Wasu daga cikin sakonnin ra'ayin masu haro akan wannan al'amari na wannan rana, sauran ɗinki gare ka.
To sanni da ƙoƙari mai dala, za kuma mu leƙa kasuwa, marabanmu. To can kuwa daga garin gano wani matashi Shafi Haladu ne da aka riga aka saddakar ya ma mutu, har ma aka riga aka yi zaman makoki da sadakokin 3 da 7 gaba ɗaya. Aka kuma ci wake da shinkafa da gumba aka watse, wai kuma sai ga shi ya kira waya tabɗijan, kai ka ji wani zargin kiran waya ta lahira.
Tunda ni ina daidai Mina sai na ga kiran flashin ɗin wayarsa sau biyu da na kirawo nake cewa waye, sai ce kawuni ne Shafi'u. Na ce to kai da ake cewa ka rasu ya aka yi ka kira ni?
To gyatumar matashin dai Adama ta ce, ai har ma an riga an mayar da sunansa da matar ɗan uwansa ta haihu.
Har ma kuma aka haɗa taron sunan yaron da addu'ar bakwai, Shafi'u ya samu magaji.
Ƙwarai, an mai da sunansa, an yi farin ciki, Magaji da rai kenan. Daren Juma'a za a yi bakwan. Sai aka ce a bar wannan suna a daɗa kwana ɗaya, sai a haɗa da sunan da bakwan duk a haɗa sai a yi. Sai gahi ya dawo.
To wai ashe a can inda ya tafi cirani ne ya fita fitsari cikin dare, ma'aikata suka kama shi da zargin ɗan ta'adda ne, saboda dama yankin akwai ‘yar matsala. Don haka ba a gan shi ba lokaci mai tsawo matuƙa, an kwashe lokaci har sun gaji suka ma saddaƙar da cewa ya mutum aka yi abin da aka yi ɗin, ashe yana hannun ma'aikata. Suna ta bincike duk wannan tsawon lokacin da kuma suka gano ba shi da laifi sai suka sallamo shi.
Sai suka tambaye kana da waya, na ce ina da waya. Ina duba sai suka ga lambar Kawu Gano.
Sai yake cewa ai yana gurin mu area command na Ningi, na haka yanzu so muke a zo a karɓi belin sa, mun gama binciken komai a kansa, ba shi da laifi.
To yanzu dai idan misali ka watsake zaka kuma koma can yankin can haka kenan.
Eh to, in Allah ya ban lafiya iyakaci na tsaya gaskiya iya ɓangaren Kano.
To jakadan labarin dai Mudirkata Alƙasim Muhammad Gano ya rawaito cewa bayan sun yi addu'a a lokacin da suka saddakar da cewa ya rasu, amma kuma yanzu da ya dawo ɗin sai suka yi kiɗan ƙwarya suka cashe kwatankwacin haka.
Mu iyaye da kishiyar babarsa da ni matar wa da waccan ta waje ɗaya har da mu a kiɗan ƙwarya da 'ya'yanmu da jikokinmu.
To sun dai ce, ai ba iya kiɗan ƙwaryar kaɗai suka yi ba, sun kuma yi majalisi an kira sha'irai sun yi yabo. To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba amin, kuma yanzu sai Ma'azu Musa Ibrahim mai ‘yan dagwai-dagwai da rahoton yadda wasu iyaye suka shirya wa ‘ya'yansu bikin ‘yar tsana, o, kaji ikon Allah.
Iyayen dai a unguwar Rijiyar Lemu tsallaken yamma layin makarantar 'yan mata firamare gidan Alhaji Siraja Bayis, har ma kakar amarya wato 'yar tsana kuma mahaifiyar uwar amarya ta faɗi dalilin da yasa suka shirya wa yaran wannan taro.
Shi yaro kowane lokaci ƙoƙari ake a ga an dora shi akan hanyar da zai zama ya samu wani experience na rayuwa. Ta suka ɗauko wannan abu, mu a matsayin mu na iyaye bai kamata mu yi discouraging ɗinsu ba, ya kamata a ce muna ƙarfafa musu gwiwa, musamman kamar ita ya mace wata sharar hanya ce a matsayin su na wanda su zama iyaye a nan gaba.
A nata ɓangaren kuwa uwar amarya da kanta.
Sunana Aisha Suraj Ibrahim Imam. Ita yarinyar nan tana da tarbiyya, ba ta rigima, ga ta da hankali.
Akwai ɗan waƙa ne da za a rera ma wannan amarya?
Wayo Allah ‘yata za ta tafi za ta banni, albarka ce yarinyar nan shikenan.
To duba da yadda gagarumin bikin dai ya samu halartar al'umma daban-daban.
Ni tsakanina da mahaifiyar amaryan nan yata ce.
Ƙannenmu ne, dole mu musu abin da suke so domin mu faranta musu.
Saboda mu taya ƙannen mu farin ciki muka yi wannan anko dukan mu.
Gaskiya mun daɗe muna tare da wannan biki, an kai an kawo lefe, an yi gini, an yi waye, har yau aka kawo mu da ɗaurin aure.
Ni ƙawar amarya ce, zan iya cewa Allah ya zaunar da su lafiya.
To sai dai a lokacin da muka so mu ji ta bakin amarya 'yar tsana ta tsuke bakinta ta kuma ki cewa komai. Daga nan kuma sai muka juya ga ango mijin amarya wanda a lokacin da muka halarci wannan biki mun gan shi a wata doguwar kujera ta alfarma a zaune domin jin ta bakinsa, sai dai kash sai muka hangi ango yana ta sharara barci a tsakiyar surukansa da kuma ƙawayen amarya, wanda hakan yake nuni da amarya fa ta auri miji malalaci mai bacci a gaban surukansa da kuma ƙawayen amarya. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To sannu Ma'azi mai ‘yan dagwai-dagwai, kuma yanzu sai ‘yar mutanen Bakori da abin da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Har yanzu labarin canja sunan Maryam Shetty daga jerin sunayen ministoci na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Ana ta ci gaba da cece kuce akan sauya sunan Maryam Shetty da aka yi, inda mutane suke ganin cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na da masaniya akan canja sunan. Sai gashi kuma daga baya an jiyo Gandujen yana bayyana abin da ya sa ya ba da shawarar a canja sunan Maryam Shetty. Shugaban jam'iyyar na ƙasa APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wasu 'yan bani na iya ne suka bayar da sunan Maryam Shetty don a naɗa ta minista daga Kano ba tare da saninsa ba. Sai dai ya ce shugaban ƙasa yana da damar naɗa mutanen da yake son tafiya da su a mukamin ministoci daga jihohin ƙasa bisa la'akari da tsare-tsarensa da ƙwarewar mutanen da kuma sauran buƙatu. A wata hira da ya da gidan Radio Freedom ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tambaye shi akan ko yana da masaniya akan yadda sunanta ya shiga jerin ministoci, inda shi kuma ya nuna cewa ba shi da masaniya kuma bai masanta ba, wanda daga bisani kuma aka soke sunanta aka canza ta. Wannan labari da yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, kuma mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, yanzu Ganduje mai Maryam ta maka har za a bata irin wannan mukami kuma ka sa a cire, kuma har ka fito da kanka ka ce wai kai ne ka sa aka cire ta, wannan abu dai babu daɗi. Wasu kuma suna cewa ai daman tun a shekarar 2020 da ta nuna cewa ba ta tare da Ganduje, kuma har ta magana akan fifan dala, tun lokacin ya riƙe ta har zuwa yanzu. Labarinmu na gaba kuma shine yadda ake ta ganin sa'insa da bidiyo tsakanin shahararrun 'yan TikTok ɗin nan, G-Fresh da matarsa Sadiya Haruna, wanda mutane suke ta magana akan cewa Sadiya Haruna ta kori mijinta G-Fresh, wato dai yayi yaji. Sai kuma aka gano G-Fresh a wani bidiyo yana nuna cewa ba shi da lafiya, ya sha jinya, kuma babu wanda ya taimake shi sai wasu ƙawayen shi, inda ya fito yana ta magana akan cewa wasu ƙawayensa mata ne suka fito suka taimake shi suka kai shi asibiti, sannan kuma ya samu ya farfaɗo, wanda har a ciki yake addu'an cewa wai Allah ya bashi mata ta gari, bayan kuma kowa ya san yana da aure. Mutane sun fito suna cewa auren Sadiya Haruna da G-Fresh ya mutu, amma kuma ya ce har yanzu akwai igiyan aure guda uku a kanta, inda ya bayyana cewa kawai ta mai wani gagarumin abu ne da kuma zai fito ya faɗi abin da ta yi mai, da mutane sai sun tsane ta na tsawon shekara 10. Shi ma wannan labari da bidiyo da yana ta yawo a shafukan sada zumunta daban-daban, mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, daga aure ji abubuwan da kuka yi ta yi lokacin biki, mutum har kunya ya rinka ji, amma a ce har wannan abu ya fara faruwa, to Allah ya kyauta ya kawo zaman lafiya. Wasu kuma suna cewa dan Allah muka bayyana mana abin da ya faru ko ma tsane ta, kila daga haka za ta yi hankali ta daina abubuwan da take yi. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.